ka nemi duniya. Sannan suka ce mashi wala tamil fasada fil ard, kada ka riƙa neman yin barna a kasa, kana amfani da dukiyarka kana yaɗa barna. Barna ta ƙunshi duk wani abin da yake saban Allah ne da saba ma shari'a. To zama cewa mutum ya daure mashi gindi saboda da dukiya, to wannan yana da cikin barna. Suka ce mashi inna Allaha la yuhibbul mufsidin, hakika Allah madaukakin sarki ba ya son masu barna a bayan kasa. To maimakon Ƙaruna ya wa'aztu da wa'azin da suka yi mashi, ya dawo bisa ga hanya ya gyara, tunda Hausawa sun ce gyara kayanka ba sauke mu raba ne ba. To a'a, sai ya ƙara girman da ɗagawa, sai ba su amsa, sai ya ce inna ma utituhu ala ilmin indi. Wato ai wannan dukiya da kuke gani, ni fa an bani ita ne akan wani ilimi da yake a gona. To anan malamai sun yi fasa kashi biyu dangane da wannan. Ainihin Aljazairi ya ce ma'anar inna ma utitu ala ilmin indi, ai wato shi Karuna yana ce masu la tuhaddiduni, wato ku daina wato yi mani barazana, wala tukhawwifuni, ku daina tsoratar da ni, bisalbi mali anni, wato ta hanyar ƙoƙarin anshe dukiyata daga gare ni, ce wadda ake yi ya kyautata, ya fitar da zakka, ya yi sadaka, ya taimaki jama'a. To shi sai yana cewa kuna so ku raba ni da dukiyata, kuna so ku ƙwace mani dukiyata ta hanyar tsoratar da ni da ranar lahira. Wato in ana lam uhsin, wato kuna ganin cewa wato ni in ban kyautata ma jama'a ba, to dukiyata za ta ƙare, Allah zai ƙwace ta. Fa inna hadha al-mal, shi wannan dukiya da kuke gani, kad utituhu, ai ma'ana atani Allah, wato Allah ne ya bani ita, ala ilmin minhu, wato akan wani ilimi da yake ga Allah, bi anni ahlul lahu, cewa ni na cancanci wannan dukiya. Wato wannan ita ce fassara ta farko. Malaman da suka tafi akan cewa ma'anan magana Qarun da ya ce inna ma utituhu ala ilmin indi, yana nufin Allah ne ya ga cewa ni na cancanci wannan dukiya sai ya bani ita. Allah ya ga cewa ni kirki na ya kai, kuma adalci na ya kai, don haka ya bani wannan dukiya. Saboda haka waton waliza, saboda Allah ya ga na cancance ta, a atani, sai ya bani dukiyar, wa zada ata'i, yamma ƙara mana, wa aktharahu, ya ƙaƙƙara. Ku kuma da Allah bai ba, ba Allah bai ga kun dace ba ne. To wannan tana daga cikin hanyoyin da mutane suke bi su ruɗi kansu, su yaudari kansu. Sai mutum ya ga cewa in Allah ya mashi wata baiwa a duniya, ko Allah ya ba shi wani matsayi, ko Allah ya ba shi dukiya ko wani abu, to sai ya ga cewa ai saboda shi ya cancanci wannan, saboda haka dole mutane su ƙyale shi yi abin da ya ga dama. Za ka je masu kuɗi suna faɗin haka, za ka ji shugabanni suna faɗin haka. Duk wani mai baiwa zai ga cewa ai don wato sai ka je na faɗin haka saboda wato butulci ga Allah. Ya kaga yanzu sai ka je mai kuɗi ya ce inda wato ai Allah na ganin ka ya bani baiwa ka ba. Ko kuma in shugaba yana saba ma Allah, ko yana yin abin da bai kamata ba na zalunci ga jama'a, idan an kai mai wa'azi sai ya ce wannan mulki fa Allah ya bani shi, kuma da Allah ya san ban iyawa da bai bani ba. To kaga ai ba daidai ba ne, ba gaskiya bace. Yawa. Ba don Allah ya san kana iyawa ya baka ba, Allah ya baka ne don ya jarrabe ka, iyakar take. Yawa. Wanda kuma Allah bai ba ba, ba don bai iyawa Allah bai bashi ba, a'a, saboda ba wannan jarrabawa Allah ya aza mashi ba. Iyakar ta kenan. Don haka in ƙoƙari gare ka da ainihin wato jajircewa a cikin wani aiki ko wurin nema ko wani ƙarfi gare ka, ba wato akwai mutane da yawa da baka fi su wannan ba. Akwai mutanen da sun fi ka ƙoƙari, sun fi ka jajircewa, sun fi ka ƙarfi da sauran hanyoyi daban-daban, amma sai zama cewa kai Allah ba bai ba su ba. Akwai waɗanda suke sun fi ka ilimi da basira da sanin yadda ya kamata da sanin hanyar da ya kamata a kawo ma al'umma gyara, amma sai Allah ya baka mulki bai ba su ba. To ba don saboda Ka hisu ba ne ko don Allah ya ga ka cancanta. So da yawa Allah yake ba mutane dukiya ko ya ba su mulki kuma ya ba su ilimi ma, alhali kuma ba su cancance shi ba. Za ka ga sauna sakarai shashasha wanda bai san yadda za a iya ciyar da al'umma shi gaba ba, amma sai Allah ya ba shi mulki. Ai jarabawa ce kawai. Ko ka ga sauna sakarai shashasha wanda bai san yadda zai da dukiya ba, sai Allah ya ba shi dukiyar. Kai da ka san abin da kake kuma sai Allah bai baka ba. To duk jarabawoyi ne. To kaga wannan irin watan abin nan, irin wannan tunani na cewa ai don Allah ya san na cancanta shi yasa ya bani, kuma da Allah ya san ban iyawa da bai bani ba, ba gaskiya ba ce, ba gaskiya ba ce. Yawa, jarabawa ce dai Allah ya ɗora maka kai, irin wanda bai ɗora ma wasu ba, saboda ya gami ya za ka yi, liya buluwakum ayyukum ahsanu amala, don ya ga wane ne ya fi kyautata aiki a cikin. Don haka in kana ɓanna an kai maka wa'azi ka saurari wa'azi, in an kai maka nasiha ka saurari nasiha. Kada ka ce wai ai Allah ya zaɓa, saboda haka ba wanda ya isa ya gaya ma abin da a gaskiya. To kaga wannan ita ce fassara ta farko wadda malamai da sun kawo ta, ita ce Aljazairi ya kawo, Ibnu Kathir ma ya kawo irinta, haka wato Ibnu Jarir at-Tabari ya kawo wannan fassara. To fassara ta biyu kuma wadda malamai suka kawo shine inna ma utitu hadha mali istihqaqan ala ilmi alladhi tawwa li jam'ahu wa tahsilahu. Wato shine cewa Allah ya bani wannan dukiya ne saboda ilimin da nake da shi na sanin hanyoyin nema, wato ƙoƙari na ne. To kaga wannan ita ce fassara ta biyu wadda ita ma malamai sun kawo ta, kuma ita ma zaka iske mutane da yawa suna fadawa cikin irin wannan tarko. Sai ka ga mutum in Allah ya bashi dukiya sai ya ce ai tashi na yi nan nema, me yasa kai baka nema ba? To waye gaya maka? Waye ce maka don ka nema ne Allah ya baka, ko kuma shi don bai nema ne ba Allah bai bashi ba? A'a, Allah ya ce kowa ya tashi ya nema, amma kuma tattare da kowa ya tashi ya nema ɗin nan, to ainihin kowa akwai iyaka abin da Allah yake bashi, kowa akwai iyaka abin da Allah ya bashi. Yawa, wato ainihin Allah ya fifita wasu bisa ga wasu a rabon duniya. Kowa da iyaka abin da Allah ya bashi. Kullum numiddu ha'ula'i wa ha'ula'i min ada'i rabbik wa ma kana ada'u rabbika mahzura. Ba wanda za a hana ma gaba ɗaya, amma kowa da iyaka abin da Allah ya bashi. Yawa, to saboda haka maganar ka ce dan kai ka mallaki wani ilimi, ko dan kana da wani ƙoƙari, ko dan saboda wata hikima taka da basira, ko dan mutane da ka sani, wato dai wani dai dalili wanda zai saka ce ni na cancanci wannan, cancanta ta ce ta sa na samu, shi kuma ya rasa. To duka wannan tunani ne fanɗararre, tunani ne wanda yake ba daidai ba. To kuma ƙaruna akan irin wannan tunani ya tafi. Amsar da ya ba mutane kenan da aka ce ka ji tsoron Allah, ka fitar da haƙƙin Allah a cikin dukiyarka, ka girmama mutane, ka kuma taimaki jama'a, ka yi ihsani. Sai ya ce ai wannan dukiya da kuke gani Allah ya bani ita saboda cancanta ta da ita, ko dai don Allah ya gani na cancanta, ko kuma don saboda na mallaki abubuwan da suka sa na cancanta. Saboda haka ba ku ne za ku gaya man yadda zan kashe dukiyata ba. Abin amsar da yake ba su kenan. Don me za ku zauna kuna ce man dole sai na yi kaza? To sai dole sai na taimake shi, wanda kuke so in taimaka dole sai na bashi. In na ga dama ne in bashi, in ban ga dama ba in hana mai, saboda dukiya ta wuce ni na samu abita Allah ya bani ita. Don haka ba dole ne wani ya gaya man yadda zan yi da ita ba. Kamar yadda mutanen Annabi Shu'aibu suka ce mashi ko suka ce wato ainihin kai ne za wato za ka gaya mana yadda wato yadda abin nan mu bauta abin da mun ka isko kakanninmu suna bauta, kuma sannan ka gaya mana abin da za mu yi da dukiyarmu. To ka gani Aljazairi ya ci gaba da cewa awalam ya alam, ashe shi Ƙaruna bai sani ba. Ai ma'ana ai ya ƙulu ma ya ƙulu, yanzu shi yana faɗin abin da yake faɗi mina za'amil kadhib, na wato riyawa ta ƙarya.
Walam ya'lam, bai sani ba cewa anna Allah, haqiqa Allah, kada ahlaka min qablihi, wato ya halaka waɗanda ke gabanin shi, man ashaddu minhu quwwatan, waɗanda suka fi shi, wato min alquruni kenan, daga karnonin da suka gabata, man ashaddu minhu quwwatan, waɗanda suka fi shi ƙarfi, wa aktharu jam'an, kuma suka fi shi yawan dukiya, amma Allah ya halaka su. Bai san da haka nan ba. Sannan kuma ba wai kawai Allah ya halaka su ba, wala yus'alu an dhunubihim al-mujrimun. Su waɗannan mujrimai da Allah ya halaka, gobe kiyama Allah ba zai ko tsaya tambayar wato wani zunubi kun kai ba, haka za su shiga wuta ba hisabi. Allah ba zai masa hisabi ba. Suna cikin waɗanda Allah zai sa wuta ba hisabi. Don haka ko tambayar me kun kai gobe kiyama, ba wani mala'ikan da za a sa tambaye su me kun kai. A'a, wuta kawai za su tafi kai tsaye. Sai dai kawai tambaya ta izge, wato tambayar zargi, za a yi masa tambayar zargi cewa kun sani kun ka saba ma Allah. Amma dai in magana cewa wai menene hujja kuna yin abu kaza, ba za a tsaya tambayar ta ba, saboda su wuta za su ba da hisabi ba, saboda tsananin kafircin su. To ya shi Karuna zai ce game da waɗannan mutane ne waɗanda suke kafirai, saboda tsananin kafircin su gobe kiyama wuta za su ba hisabi, amma duk abin da aka ba wa duniya Allah ya ba su, duk abin da aka ba wa duniya Allah ya ba su. To shi Karuna bai san irin waɗannan mutanen ba da yaka ganin cewa shi yanzu Allah ya zaɓe ya bashi abin da ya bashi. To ashe kenan yanzu duk kahirin da Allah ya ba dukiya, Allah ya zaɓe kenan. Yanzu irin su manya-manya masu kuɗin nan yanzu na duniya, Belmi yake? Bill Gates, yau irin su Bill Gates da sauransu. To yanzu duk Allah ya zaɓe su kenan. Kuma tun da Allah ya ba su abin ga dukiya duniya, to kenan gobe kiyama ma sai su je aljanna. In dukiyar da Allah ya baka in ta nuna Allah na son ka a duniya, wanda Allah bai ba ba Allah bai son shi. In dukiya ita an ma'aunin Allah na son wani ko Allah bai son wani, to duk kafiran da Allah ya ba dukiya kenan gobe kiyama aljanna sun kai. Kuma duk musulmin da Allah ya bari talaka gobe kiyama wuta sun kai. Kaga kenan wannan tunani ne wanda ba daidai ba, falsafa ce wadda bata dace, irin wadda wasu waɗanda ba su san gaskiya suke tafiya a kanta. Dukiyar da Allah ya baka duniya bata auna komai ba game da matsayinka gobe kiyama, baka yi kowa ba. Yawa, gobe kiyama ba dole ka shiga aljanna ba, yana iya yiwa wuta kai, ya danganta ga yadda kan rayuwar duniya da wannan dukiyar taka. Abin da adda muhimmanci shine ka gane dukiyar nan wato jarabawa ce Allah ya aza maka. In ka yi aiki da ita ka ci jarabawa, to sai ka shiga aljanna. In baka yi aiki da ita wanda ya dace ba, to wuta za ta kai ka. Yadda Allah ya ba mai ilimi ilimi, ilimin nan jarabawa ne gare. Yadda Allah ya ba mai mulki mulki, mulkin nan jarabawa ce gare shi. Da ilimi da mulki da dukiya, babu wani abu da yake nuna Allah ya zaɓe ka. Abin da kawai ke nuna Allah ya zaɓe ka shine yadda ka bi Allah, yadda ka yi amfani da abin da Allah ya baka na baiwa, ka bauta mashi. To in an ka ga kai rayuwarka ko yaushe kana ƙoƙarin yin abin da Allah ya ce dai, kana ƙoƙarin barin abin da Allah ya hana, to sai a ce wannan ana kyautata mashi zaton Allah na son shi, Allah ya zaɓe shi, ba don dukiyar taka ba, ba don ilimin naka ba, ba don mulkin naka, sai don aikin da ka yi da su. Duk abin da Allah ya baka, in ba kai aikin da ya kamata ka yi da shi ba, Allah bai zaɓe ka ba malam. Yawa. To haka ne. Don haka kaga wato mutane masu irin wannan tunani suna ruɗin kansu ƙwarai da gaske, saboda tunaninsu yana tafiya ba daidai ba. To shine Aljazairi ya ci gaba da cewa Allah ya halakar da wato al'ummu da suka gabata, waɗanda Allah ya yi baiwa da arziki irin wanda Ƙaruna ma bai ko samu ba. Ya ce ka Adin, kamar Adawa, wa Thamud, da Thamudawa, wa qaum Ibrahim, da qaum mutanen Annabi Ibrahim. To shine malam ya ce falau kana kathratul mali dalilan ala hubbillahi, da a ce yawan dukiya shine dalili da hujja na Allah na son ka, waridahu, kuma Allah ya yarda da kai, wato Allah ya yarda an ahlihi, ga masu shi, ma ahalaka Adan, Da Allah bai halaka Adawa ba, wa Samudan da Samudawa, wa qauma Nuhin da mutanen Annabi Nuhu, min qablu, wato tun gabanin zuwan Karuna, wa kanu ashaddu quwwatan, sun kasance sun fi Karuna ƙarfi, wa aktharu mala, kuma sun fi shi dukiya, wa rijalan, kuma sun fi shi mazaje mabiya. To ka gani, kuma su kuma malaman da suka ce Karuna yana nufin aini na cancanci wannan abun ne saboda ƙoƙari na da himmata da dogewata da jajircewata da hikimata. To su ma sai suka ƙara bayani, suka ce fa in kana za quwwatan, in ya kasance shi mai ƙarfi ne, wa za malin, kuma da mai dukiya ne, faqad ahlaka Allahu min qablihi ajyala, to Allah ya halaka wato a karnoni gabanin shi, kanat ashaddu minhu quwwatan, wanda suka fi shi ƙarfi, wa aktharu malan, suka fi shi yawan dukiya. Wala yus'alu an dhunubihim al-mujrimun. Allah ya ce la yus'alu an dhunubihi, wato gobe kiyama ba ma za a tsaya tambayar zunubin waɗancan da aka halaka ba. Bali ukhadhu faja'atan, wato za a kama su ne haka kawai, wato ba tare da shiri ba. Kama wato shi kan shi Karuna gobe kiyama ba za a tambaye shi me aikata na zunubi ba, kama shi kawai za a yi ba da shiri ba. Kama anna haula al mujrimina sai da huluna nara, kamar yadda waɗancan mujriman da na gabace shi za su shiga wuta bi gairi hisab, ba tare da hisabi ba. Fala yus'aluna, su ma ba za a tambaye su ba akan abin da suka aikata. Wala yuhasabuna, ba za a yi musu hisabi ba. Li ilmi Allah ta'ala bihim, saboda Allah ya riga yana da ilimi game da su cewa su yan wuta ne kai tsaye. Na'am, ci gaba.
فخرج على قومه في زينته قال الذين يريدون الحياة الدنيا يا ليت لنا مثل ما أوتي قارون إنه لذو حظ عظيم.
Na'am.
وقال الذين أوتوا العلم ويلكم ثواب الله خير، ويلكم ثواب الله خير لمن آمن وعمل صالحا ولا يلقاها إلا الصابرون.
Allah madaukakin sarki ce fa kharaja ala qaumihi, sai wata rana Karuna ya fito a cikin jama'a ta fi zinatihi, a cikin cikakken kwalliyar shi da adon shi, manyan ababen hawa da tufafi na alfarma da ainihin wato mazaje waɗanda suke biye da shi da sauran duk abubuwa da ka sani na kwalliya da ado da ƙawa. Ibn Kathir ya ce kharaja za ta yawmin ala qaumihi fi zinatihi, wato wata rana sai ya fito a cikin jama'a ta a cikin cikakken kwalliyar shi. Aljazairi ya ce fi yawmi idin, wannan a wata rana wani buki, wani idi ne, wata sallah kenan, aw munasabatin, ko kuma wata munasaba ce, ranar wani buki ne wanda kowa yake fitowa a yi buki. To shine shi ma ya fito domin wato ya ƙayatar da al'umma. Kharaja ala qaumihi, ya fito a cikin mutane ne, wahum yushahiduna markabi, wato ya zama cewa wahum yushahiduna markabahu, sai ya kasance wato su mutane suna kallon irin hawan shi, yadda kun san sarakuna na hawa. Yawwa. To shine fa wato Aljazairi ya ce lam yu'athir fihi mau'izatul wa'izi, wannan ya ƙara tabbatar da cewa wa'azin waɗanda suka yi mai wa'azi bai yi tasiri ba gare shi. Walam yanfa'a minha shay'un, kuma wato wa'azin da aka yi mashi bai amfane shi da komi ba. Lizulmati nafsihi, saboda ya riga ya zalunci kanshi. Wa fasadati qalbihi, kuma zuciyar shi ta riga ta lalace. Limaran na alaihi min dhunubi, saboda yadda zunubai suka yi tsatsa a cikin zuciyar shi. Saboda haka fa kharaja fi mazharil kibriya wa tahaddi, sai ya fito a cikin fitowa irin ta girman kai, wato da ainihin wato alfahari. Qala alladhina yuriduna alhayata ad-dunya, sai waɗanda suke son rayuwar duniya daga cikin mutane sai suka riƙa cewa ya laita lana mithla ma utiya qarun, kai can mu da dai a ce mu ma mun sami abin da Karuna ya samu.
Wato da dai a ce mu ma Allah ya ba mu irin wannan dukiya ta Karuna, mu ma da mun yi bushasha, mu ma da mun yi abin da duk ya kai. Innahu ladu hazzun azim. Wallahi haƙiƙa Karuna ya kasance mai babban rabo. To kaga su menene babban rabo gare su?
Dukiya.
Dukiyar duniya. Ita sun ka ɗauka babban rabo, ba su san cewa babban rabo a lahira yake ba. Saboda mi? Saboda su ma suna cikin allazina yuriduna alhayatad duniya. Saboda ko da ma su rayuwar duniya ita suka sama gaba. Shi mai son rayuwar duniya jama'a ba fa dole sai mai kuɗi ba. Talakawa ma na gidi za ka ga cewa suna cikin masu son rayuwar duniya. Su kuma masu son rayuwar lahira ba sai talaka ba, mai kuɗi ma sai ka iske yana cikin masu son rayuwar lahira. Saboda haka mai son rayuwar lahira ba kuɗi ne ka sa ya so rayuwar lahira ba, ba talauci ne ba. Mai son rayuwar duniya ba kuɗi ne ka sa ya so rayuwar duniya ba, ba talauci ne ba. A'a, yadda zuciya take, zuciyarka ce. Yawwa, to shine watan ainihin sai suka ya zama cewa su suna sha'awar irin rayuwar Ƙaruna. To in kun lura yanzu mafi yawan mutane haka suke yanzu, mafi yawan musulmi haka suke. Kowa abin da yake so ya hau mota irin wadda ta Alhaji wani ka hawa, ya yi gida irin wanda Alhaji wani ya gina ya shiga, ya auri mata irin waɗanda Alhaji wani ya aura, ya yi kaza irin wanda Alhaji wani ka yi. Don haka za ka ga cewa bai da addu'a in banda Allah ya bashi naira, Allah naira, Allah naira, Allah naira. Iya ta dai a gaba ne. To kun ga irin waɗannan mutane su ne waɗanda wato ƙyalƙyalin ƙaru na ya ɗauke masu ido. To ko yanzu ma za ka ga cewa ƙyalƙyalin duniya yana ɗaukar ma mutane ido, saboda yanzu mafi yawan mutane duniya suke so. Allah ya kiyaye mu. Wa qala alladhina utul ilma, amma su waɗannan waɗanda Allah ya ba ilimi na tsoron Allah, shine Aljazairi ya ce ai ilimu shar'i, wato waɗanda Allah ya ba ilimin shari'a.